Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa jami'o'i a jihar Kano guda biyu sun fara yajin aiki saboda rashin biyan su haƙoƙinsu. Gwamnatin tarayya ta gayyaci ƙungiyoyin ƙwadago domin komawa teburin tattaunawa kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ranar Juma'a. A cikin yankin kudu maso gabas kuwa, yau ne ƙungiyar IPOB ke gudanar da ranar 'yan mazan jiya ta yankin Biafra, inda aka gargaɗi mazauna yankuna akan su zauna a gida. A ƙetare kuwa, Isra'ila ta ce ta karɓe iko da iyakar Gaza da Masar. To tare da fatan Allah ya gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya. Ya aka ji da wannan lokaci na damuna? Yau da take Alhamis kuma 22 ga watan zaki da shekara 1445 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 30 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. To bari labaran na barka da asuba ya fara da fannin ilimi, inda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU reshen jami'ar Yusuf Maitama Sule ta shiga yajin aikin gargaɗi na tsawon makonni 2 akan bukatu da ke tsakaninta da gwamnatin Kano. Ƙungiyar ta bayyana cewa hakan ya biyo bayan tunasarwa da dama da kuma miƙa kokenta ga gwamnatin Kano ba tare da aniyar warware matsalolin da suka shafi jami'ar da jin daɗi da kuma walwalar mambobin ƙungiyar ta ASUU ba. Har ila yau dai ƙungiyar ta bayyana cewa hakan ya biyo bayan tunasarwar, ta ce matakin a yanzu ya zama wajibi saboda tura ta kai bango. Wata sanarwa ta haɗin gwiwa da shugaban ƙungiyar ta ASUU da kuma sakataren ƙungiyar Dr. Mansur Sa'id da Dr. Yusuf Ahmad Gwarzo suka fitar a ranar Laraba ta bayyana cewa ƙungiyar ba ta da wani zabi da ya wuce ta shelanta yajin aikin na gargaɗi na tsawon makonni 2. Bukatar tasu ta haɗar da sake fasalin hukumar gudanarwa ta jami'o'in da aka rushe kimanin shekara guda da ta gabata, da kuma rashin biyan su kuɗaɗen alawus alawus da ya kai kimanin naira biliyan 178. To a nan ma dai ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar kimiyya da fasaha ta Kano da ke Wudil sun fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2. Malaman sun bayyana cewa yajin aikin ya zama tilas ne akan yadda gwamnatin jihar Kano ke nuna halin ko in kula dangane da bukatunsu, kamar yadda wata sanarwa da shugaban ƙungiyar ASUU reshen jami'ar da kuma sakataren mukaddashin sakataren ƙungiyar kenan Dr. Aliyu Yusuf Ahmad da Dr. Ya'u Sabo Ajin Giska fitar ranar Laraba. Bukatun ƙungiyoyin dai sun haɗar da rashin mayar da hukumar gudanarwa ta jami'ar da kuma rashin biyan su waɗansu haƙoƙi. Sanarwar ta bayyana cewa domin gudun kada al'amarin yayi ta'azzara, rashin jami'ar yana amfani da wannan kafa da kuma wannan dama wajen kira ga al'ummar Kano da Najeriya baki da yan kishin ƙasa da su matsawa gwamnati akan ta biya bukatu da aka gabatar na malaman jami'o'in. Ita kuwa ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta cicciki lauyoyi da kuma alƙalai da ke da hannu a cikin umarnin da babbar kotun tarayya da babbar kotun jihar Kano da kuma wata babbar kotun tarayya suka bayar dangane da takaddamar masarauta a jihar ta Kano. Kungiyar dai ta ba da sanarwar cewar wasan kwaikwayon ya jawo abin kunya ga ma'aikata da ke ɓangaren shari'a. Arewa Rediyo ta rawaito yadda kotuna guda biyu a jihar Kano a rana guda suka fitar da umarni na wucin gadi dangane da rikici na masarautar Kano a ranar Talata. Da yake mai da martani, shugaban ƙungiyar lauyoyi na Najeriya Yakubu Mai Kyau, kuma wanda ya kasance babban lauyan Najeriya mai kwarewar SAN, ya bayyana rashin jin daɗinsa game da halayyar da lauyoyi da kuma alƙalai da suke da hannu a cikin shari'ar suka nuna. Gwamnatin tarayya ta sake miƙa goron gayyata ga ƙungiyoyin ƙwadago domin ci gaba da tattaunawa kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata a Najeriya. Wata majiya dai mai tushe ta faɗa wa jaridar Punch a birnin tarayya Abuja ranar Laraba cewa ƙungiyar kwadagon za ta mutunta gayyatar.
A cewar majiyar dai, shugaban kwamitin ya aike da wasikar zuwa ga ƙungiyar kwadagon mai kuma ɗauke da sa hannun shugaban babban kwamitin tattaunawar, inda ya kara da cewar an shirya tsab domin taron a ranar Juma'a. Da ranar Talata ta gabata ne dai kwamitin mafi ƙarancin albashin ya dage ci gaba da zamansa har zuwa wani lokaci zuwa na abin da hali yayi, bayan tattaunawa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar kwadagon da ta gaza yin nasara, yayin da ma'aikatan suka ƙi amincewa da sabon tayin gwamnatin tarayya na naira 60,000 daga naira 57,000 da aka yi ta yi a baya. Shugaban ministan lafiya da walwalar jama'a na ƙasa, Farfesa Muhammad Ali Pate, ya bayyana cewar akwai buƙatar ma'aikata da ke ɓangaren harkokin kiwon lafiya da su tabbatar da ganin sun sake sabunta fatansu, musamman ma kasancewar ministan na ƙoƙari domin ganin an ƙara albashin da suke samu nan ba da jimawa ba. Ministan ya sanar da hakan ne dai ta cikin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels a daren da ya gabata, lokacin da yake zantawa dangane da nasarori da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta samu a shekarar farko da hawa karagar mulki. Da aka tambaye shi a kowane lokaci za a ƙara albashin ma'aikatan ɓangaren kiwon lafiyar, Farfesa Ali Pate ya ce nan ba da jimawa ba, wanda ya bayyana cewar su tsammaci samun ƙarin walwala da kuma ƙarin albashin nasu. Da yake zantawa dangane da batu na ƙarancin ma'aikatan kiwon lafiya da kuma likitoci da ake fuskanta a Najeriya, ministan na lafiya ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana ɗaukar waɗansu matakai masu tsauri da suka kamata domin tabbatar da ganin an bunƙasa ɓangaren na kiwon lafiya tare da daƙile yadda likitoci da ma'aikatan lafiya daga Najeriya ke fitewa ƙetare domin neman gwaggwaɓar rayuwa. A nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa za a riƙa amfani da sabon tsarin sufuri na jirgin ƙasa na zamani da aka samar a birnin tarayya Abuja kyauta ba tare da biyan ko sisin kwabo ba har zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki ta 2024. Shugaban ƙasar dai, wanda ya bayyana hakan a Abuja yayin ƙaddamar da tsarin sufurin a wani ɓangare na bikin cikarsa shekara ɗaya da hawa karagar mulkin Najeriya, ya kuma gode wa ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike saboda aiwatar da aikin da ya ce zai samar da ci gaba. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana cewa gwamnatinsa ta gaji waɗansu ayyuka kimanin guda 34 wanda suka kai wanda aka yi tabbatar da cewa da ba a kammala su ba, da kuɗinsu ya kai naira biliyan 225 da miliyan 279, wanda kuma ya bayyana cewa sun fito ne daga ƙananan hukumomi guda 13 na jihar ta Rivers. Gwamnan ya kuma bayyana cewa ƙarƙashin sa gwamnatin jihar Rivers ta bayar da waɗansu sabbin ayyuka na tituna guda tara wanda kuɗinsu ya kai kimanin naira biliyan 534 da miliyan 332. Wannan dai a ce wato sabanin yadda ya bayyana matsayin rashin wato tausayawa da kuma rashin mutuntawa ko girmama ci gaban siyasa da gwamnatin da ta gabata ta nuna wajen tabbatar da ganin ta aiwatar da ci gaban ayyukan raya ƙasa. Ya bayyana cewa gwamnatin tasa ta himmatu domin tabbatar da ganin ta samar da ci gaba da ake buƙata a jihar. Gabanin ranar 'yan mazan jiya na yankin Biafra da za a gudanar a yau ɗin nan, 'yan asalin yankin Biafra, ƙungiyar nan ta IPOB wadda ta kasance haramtacciya a Najeriya, ta ayyana cewa babu fita a ranar da za a gudanar da wannan biki na 'yan mazan jiya na yankin na Biafra, musamman ma a faɗin yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Sai dai kuma a rundunar 'yan sanda ta hannun kwamishinan 'yan sanda a jihar Anambra, Nge Itam, a ranar Laraba ya barazana cewar 'yan sanda ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen hukunta dukkanin wanda aka samu da kawo cikas ga doka da oda. Haka zalika dai gwamnatin jihar Enugu ta yi watsi da umarnin zaman gida da ƙungiyar ta IPOB ta bayar a wani ɓangare na bikin na ranar 'yan mazan jiya na yankin Biafra. Haka zalika ta bayyana cewa an baza jami'an tsaro domin tabbatar da ganin an samu kwanciyar hankali da kuma tabbatuwar doka da oda. Labaran na zuwa daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Madalla, za a iya kallon labaran na Barka da Asuba daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, sannan kuma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda rundunar sojojin Isra'ila ta bayyana cewa ta ƙwace wani yanki mai mahimmanci da ke kan iyaka tsakanin Gaza da Masar wanda ake kira da Corridor. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila da ya bayyana cewar an gano ramuka kusan guda 20 da Hamas ɗin ke amfani da su wajen sarrafa makamai zuwa yankin Gaza a can wurin da suka ƙwace iko da shi. Tashar talabijin ta ƙasar Masar dai ta rawaito majiyar ta musanta da haka, wanda kuma ta bayyana cewa Isra'ila na ƙoƙarin kafa hujja da harin da sojojinta suka kai a birnin Rafa na kudancin Gaza. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ake takon saka tsakanin ta da ƙasar Masar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Naira ta ɗan ƙara samun daraja zuwa 1490 idan aka kwatanta da dala a kasuwar canjin kuɗaɗe a ranar Laraba. A kasuwar musayar canjin kuɗaɗen dai ta yanzu darajar ta ƙaru da kashi 2 saɓanin naira 1520 da aka rawaito a ranar 27 ga watan Mayu da muke ciki. Masu gudanar da harkokin canjin dai sun rawaito cewa farashin da suke siyan dalar ya kai 1460 da kuma yadda suke sayarwa akan naira 1490, wanda ya hakan ya bar su da bar samun ribar naira 30 akan kowace dala. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta naɗa Vincent Kompany a matsayin sabon mai horaswa akan kwantaragi na shekara 3. Dan ƙasar Belgium ɗin mai shekara 38 ya gaji Thomas Tuchel, kuma ya bar Burnley zuwa ƙungiyar ta gasar Bundesliga bayan da ƙungiyoyin guda biyu suka amince da biyan diya wadda aka yi amanna ta kai euro miliyan 10.2. Kompany ya lashe gasar zakarun Turai tare da Burnley a shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, amma ya sha fama da ma ƙungiyar ta sha fama kenan da faɗuwa a gasar Premier ta bana bayan da ta karkare a mataki na 19. Kompany, wanda ya ritaya daga taka leda a shekarar 2020, a lokacin ya ki amsa tambayoyi game da makomar aikinsa na horaswa bayan nasarar da ƙungiyar Burnley ta yi a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a ranar ƙarshe ta kakar gasar wasa da ta gabata. To a rana makamanciyar wannan ta 30 ga watan Mayu a shekara ta 1967, Ojukwu ya ayyana ɓallewar jihohi guda uku na yankin gabas da sunan Jamhuriyar Biafra, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta fassara a matsayin tawaye. Har ila yau a rana irin ta yau din 30 ga watan Mayu a shekarar 2012, kotun hukunta manyan laifukan yaƙi da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta yankewa tsohon shugaban ƙasar Liberia Charles Taylor hukuncin ɗaurin shekara 50 a gidan yari. A baya dai an samu Taylor ɗin da laifin taimakawa 'yan tawayen Saliyo a yaƙin basasar shekara ta 1991 zuwa shekarar 2002. Daga ƙarshe a rana irin ta yau ta 30 ga watan Mayu a shekara ta 1981, bayan yunkurin juyin mulki da aka yi a Bangladesh, aka kashe shugaban ƙasar kenan mai suna Rahman, inda mataimakin shugaban ƙasar ya kafa dokar hana fita a birnin Dhaka da kuma waɗansu garuruwa na kewaye. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko dai an ji cewa jami'o'i a jihar Kano guda biyu sun fara yajin aiki saboda rashin biyan haƙoƙinsu. Gwamnatin tarayya ta sake gayyatar ƙungiyoyin ƙwadago domin sake komawa teburin tattaunawa kan mafi ƙarancin albashi a ranar Juma'a. A can yankin kudu maso gabashin Najeriya kuwa, yau ne ƙungiyar IPOB ke gudanar da biki na tunawa da 'yan mazan jiya na Biafra, inda aka ayyana hana fita a yankin nasu. Haka kuma a ƙetare, Isra'ila ta ce ta karɓa iko da iyakar Gaza da Masar.
Karin maganar mu na bayyana cewar sai an sha wuya akan sha daɗi, sai an sha wuya akan sha daɗi. Karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Kolawole Omoni shine tsara labaran barka da asuba na wannan rana ta Alhamis, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.